Ina kira ga shugabanni mu tsarkake zukatanmu, mu roƙi Allah mu shugabanni na siyasa ya tsare mu daga shaidancin da ke tare da mu. Yanzu wannan ita ce demokaradiyya din da ake magana? Wannan ba demokaradiyya ba ce. Abin da ke cikin wannan zalunci, ƙarya, cin amana, munafunci da makirci. Yanzu wannan abin da ake, wannan ɓannar da ake tafka nan ƙasar wurin zaɓe, yanzu wannan ba abin kunya ba ne ga duk mai hankali a cikin ƙasar nan ta Najeriya? Yanzu wannan ita ce demokaradiyya din da ake magana? Wannan ba demokaradiyya ba ce. Abin da ke cikin wannan zalunci, ƙarya, cin amana, munafunci da makirci. Yaya muke tsammanin mu shugabannin siyasa da 'yan siyasa demokaradiyya za ta dawwama a ƙasar nan ana waɗannan ɗanyen ayyuka da mugun aiki?
Allahu Akbar. An dai haifi Alhaji Umar Musa Yar'adua a ranar 16 ga watan Agustan shekara ta 1951 a garin Katsina. Ya shiga makarantar firamare ta Rafuka a shekara ta 1958, kuma daga bisani aka mayar da shi makarantar firamare ta kwana da ke Dutsen Ma. A shekarar 1965 zuwa 1969 ya yi kwalejin gwamnati ta Kefi, daga nan kuma ya tafi kwalejin Barewa inda ya kammala a shekara ta 1971. Ya shiga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a shekara ta 1972 zuwa 1975, inda ya karatun digirin sa na fannin ilimin koyarwa da na kimiyyar sinadarai. Marigayi Umaru Musa Yar'adua a shekara ta 1978 ya koma Jami'ar Ahmadu Bello domin yin digirinsa na biyu a fannin ilimin kimiyyar sinadaran. Aikin farko da Alhaji Umaru Musa Yar'adua ya fara shine na koyarwa a kwalejin Holy Trinity da ke jihar Lagos a shekarar 1975 zuwa 1976. Daga bisani ya koma koyarwa a kwalejin kimiyya da fasaha da ke Zaria a tsakanin shekarar 1976 zuwa 1979. Ya kuma ci gaba da koyarwa a kwalejin share fagen shiga jami'a ta Zaria har zuwa 1983. A lokacin da Janar Ibrahim Badamasi Babangida ke shirin mai da mulki ga hannun farar hula, Umar Musa Yar'adua ya kasance daga cikin mutanen da suka kafa wata ƙungiya mai suna People's Front, wanda wansa Janar Shehu Musa Yar'adua ya jagoranta, kuma ita ce ta rikide ta zama jam'iyyar SDP. A shekarar 1991 Alhaji Umar Musa Yar'adua ya tsaya takarar gwamna a jihar Katsina ƙarƙashin jam'iyyar SDP, inda ya sha kayi a hannun Sa'idu Barde na jam'iyyar NRC. Marigayi Yar'adua ya sake tsayawa takarar gwamnan jihar Katsina a shekarar 1999 ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, inda ya nasara, an kuma sake zaɓarsa a shekarar ta 2003. Marigayi Alhaji Umar Musa Yar'adua ya kasance gwamna da shugaban ƙasa na farko a Najeriya da ya fara bayyana kadarorinsa a wani matakin da wasu ke ganin yaƙi da cin hanci da rashawa ne a tsakanin masu riƙe da muƙaman gwamnati a Najeriya. Allah ya yi wa Alhaji Umar Musa Yar'adua rasuwa a ranar 5 ga watan Mayun shekara ta 2010. Ya kuma rasu ya bar mata ɗaya, Hajiya Turai Yar'adua, da 'ya'ya bakwai, maza biyu, biyar mata. Da fatan Allah maɗaukakin sarki ya kyauta makwancinsa, kuma dai daga na gaba Hausawa kan ce ake gane zurfin ruwa, ko dai a ce kukan kurciya har kullum jawabi ne.
Ina kira ga.